Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Raina fansa kashi na uku. Zinat, dama mun yi da shi kan cewa zai kwanta da ke sau ɗaya in ya mana wannan aikin. Me? Zinat ta furta a matuƙar tsorace, shi kuma murmushi ya yi tare da faɗin, me abin tsoro tun da daman kun saba? Kuma ko a ranar da aka yi abin na jaddada cewa ina fatan za ku cika min alƙawari, kuma kika amsa da ba ni da matsala. Amma ya nake hango damuwa ƙarara a fuskarki? Zubi, Zinat, dole haka ta faru in dai muna son asirinmu ya rufu. Zinat ta mayar da kallonta ga Zahida wadda take latsa waya tana taunar cingam kamar bata san ana yi ba. Zubi, yanzu dama mutunci na kika bayar akan ƙuntatawa wani? Duk mene amfanin hakan? Zinat ta faɗa tana jin wasu ƙwalla sun cika mata kurmin idanunta. Dafa ta Zubi ta yi, wai me a virginity Zinat? Ke kina tunanin za ki iya samun kamilin namiji? To bari ki ji, duk haka abin yake, kanwar duk caci. Ba zan iya zina ba. Ni na haƙura. Dama Ashraf ɗin nan ni bai ɗaɗa na ƙasa ba. Kawai saboda na ga kin damu ya saka na yi hakan. Amma sanin kanki ne, kyawu bai dame ni ba. Auren mai kuɗi shine zaɓina saboda in rufa kaina da kuma iyayena asiri. Kuma kin ga ina samun masu kuɗin. Amma yanda suke fito min da halayensu ta iskanci ya saka nake haƙura saboda tabbatarwa da ba aurena za su yi ba. Akwai abin da suke nema. Amma duk irin killacewar da na yi wa budurcina kuma ke so na ɓarar da shi a nan akan wani cikar burin da ba shi da amfani. Zubi, Ashraf ɗin da ke tunani wallahi girman kan ne kawai, amma ba shi da ko sisi. Ranar har bayan shi na bi na ga gidansu. Wallahi duk talaucin mu Ashraf sun ninka mu, dan gidansu ko ƙofa babu, sai wani labule na zanin atamfa, shi ma ya gaji da datti da kuma tsufa. Tana dasa aya, Zubi ta ɗaura da faɗin, to idan kuwa mai kuɗi kike so ki aura, dole ki ba su jikinki. Hakan ba yana nufin lalata ba, a'a soyayya ce, su sun saba da haka. Idan ku har haka soyayya take, gara na dage wa karatu na tara kuɗaɗe na, amma ba zan iya zina da sunan soyayya ba. Sai lokacin Zahida ta tsoma baki, wai ke uban miye a virginity ɗin? To bari ki ji, ƙawaye na bila adadin duk sun yi harka kuma sun yi aure sun kuma zauna da mazajensu lafiya. Idan har kika ga namiji ya gane baki zo gidan shi da budurci ba, to shi ma ɗan hannu ne. Tunda in bai san mata ba, ba yadda za a iya gane a yanzu da ake harka ta matsi. Shiru Zinat ta yi tamkar mai tunanin wani abu, sai kuma ta juya za ta fita. Zinat, ni za ki watsa ƙasa a ido? Zubi, ki yi haƙuri, amma ba zan iya amsar buƙatar ku ba gaskiya. Tana gama faɗa ta wuce ta bar ɗakin da sauri. To ku sani wallahi zan iya tona asiri idan har ban cimma muradina ba. Ka yi haƙuri Abdul, insha Allah zan shawo kanta a hankali. Yanzu kun sa na yi asarar kuɗin ɗaki da na kama. Ga Zahida sai ta rage maka zafi. Wace Zahida? Haba, ni kam daga nan ma Tahir ne, dan bibi na yana can yana jira. To wai ya aka yi ita ba ta harka ko gashi kuna yi? Ba 'yar iska kawai, kai dai a sannu za ta zo hannu. Murmushi yayi yana shafa wuya. Zinat Napep ta tara kai tsaye ta yi gida. A yanda ta shiga gidan ya saka ƙaramin ƙaninta da Nabiha suka ɗago suna kallon ta. Ya dai? Na ga kin faɗo a tsorace kamar an biyo ki. Umma ta furta lokacin da ta fito daga bayi da buta a hannu. Umma, wallahi wanne ya biyo ni kamar ma a buge yake, wai sai na bashi lamba. To ku dai kula sosai don samarin zamanin nan sai dai addu'a. Yauwa Adda, ki zo ki ƙarasa masa homework ɗin. Kai Nabiha, daga dawowa ta ki masa mana. To ni kam Adda wallahi duk na manta wasu abubuwan. Gaba ɗaya fa daga mun gama JSCE muke tsayawa a bokon. Nadiya ma saura ƙiris ta jona zaman gida. Kallonta Umma tayi tana faɗin, ke kuma haka kike so ko? Kina faɗa da murna. To idan ta dage sai kiga ta samu an biya ta ci gaba. Ita dai Zinat gaba ta yi zuwa ɗaki don tana buƙatar sama wa ƙwaƙwalwarta natsuwa. A kan tsohuwar katifarsu ta zube tare da jan dogon numfashi. Ita sam bata ga amfanin duk hakan ba. Kawai dan ya taimake su sai kuma ya nemi budurcinta. Ji take kawai gara asiri ya tono dan ba za ta iya bayar da mutuncinta ba. Daman dai Zubi ce ta damu a yaudari Ashraf. Duk da ita ma lokacin da yake wulaƙanta ta tana ta jin zafin abin. To amma babu wata fa'ida. Mutumin da yake talaka, meye ribar yaƙi da shi? Tun da wuri ta gama shiri don yau.
Za su yi wata test mai zafi. Ba ta samu ta sha kokon da Umma ta dama ba, saboda gani take idan ta tsaya za ta makara. Da sauri ta samu ta gama kintsawa, ta nemi a daidaita zuwa makaranta, saboda tana ta kiran lambar Zahida sam ba ta shiga. Ashe kun zo, amma kuma shine ko a biya a ɗauke ni, ta furta tana ƙoƙarin zama, kawai ta ji Zubi ta ce, "Guys, mu je." Tashi suka yi suka bar gurin. Sai abin ya bata mamaki sosai, dan ba taɓa ma kawo wannan abin ne ya saka haka ba. Wai me yake faruwa? Ta furta lokacin ma har sun wuce. Tana ƙoƙarin barin gurin kawai ta ji maganar sa a bayanta. Da sauri ta juya ta kalle shi, sai ta ga yana murmushi. Ya na kamar baki cikin mood ɗinki? Babu komai, ta furta a sanye tare da zama kan steps ɗin. A gefenta ya yi wa kansa matsuguni tare da faɗin, ko dai ke da friends ɗinki ne? A'a, me ka gani? Na ga sun wuce kuna kuma na yi masa magana, na ga gaba ɗaya sun watsa min kallon banza. Murmushi kawai ta yi tare da faɗin, rabu da su kawai, ya mamanmu? Kullum tana burin ta ga surukarta. Za ta ganni insha Allah, amma Ashraf, ina ta so na yi maka tambaya, sai dai kuma yanzu za mu shiga test. Ka ga ba ni da cikakken lokaci. Ko zan iya taya ki? Haba, kai kuma naka fa. Yau saboda ke na shigo, amma ba ni da lectures. Ok, to za mu shiga, amma dai ba yi za ka yi ba. Kuma ko ka yi kada ka yi submitting. Duk yadda kika ce haka za a yi, my princess. Faɗaɗa murmushinta ta yi tare da miƙewa suka jera zuwa cikin hall ɗin. Kowa mamaki yake yadda Ashraf da Zinat suka yi matuƙar dacewa da juna, kuma kowa ya san Ashraf mutum ne mara sakin fuska. ‘Yan mata sun sha zuwa kan ya karɓi soyayyarsu, amma sam ya ƙi, sai ga Zinat ta ciri tuta. Shi yasa a cikin makarantar kowa maganar clique ɗinsu yake, har wanda ba su san ta ba. Yau ne zan yi maki wannan test ɗin. Ya furta yana murmushi, ita ma murmushin ta yi tare da faɗin, kamar da gaske. Kina mamaki? Eh mana, na san kana faɗa ne kawai. To shi kenan, bari za ki gani. Ya ƙarasa yana murmushi, wanda hakan ya ƙara wa fuskar shi kyau, domin leɓɓansa sai da suka loɓa sosai. Kamar daga sama ta ji an ja tsakin, ta kai dubanta ga Zubaida, wanda ita ce ta shigo tare da Zahida da kuma Zara. A gefensu suka zauna, sai kuma ta ji duk ta yi sanyi, duk da cewar zuwan Ashraf ya ɗauke mata kewa, amma kuma shigowar su Zubi ta saka ta ƙara jin babu daɗi, domin mutane da dama sai sun fahimci hakan, musamman Zinat da take kyakkyawar gaske, suna son ta sosai a cikin clique ɗin nasu. Tana kwance kan katifarta, ta ɗaga kanta tana kallon rufin kwanon ɗakin, jin sallamar ya saka ta kai dubanta ga ƙofa, tana jin Zara na gaishe da Umma da ke tsakar gida suna ta kiciniyar ɗaura abincin dare. Tana ɗaki, ki shiga, Nabiha ta faɗa tana kallon Zara. Kina nan kwance, na yi tunanin zan zo na ganki magashiyan, ashe ƙalau kike amma kika ƙi zuwa school. Miƙewa ta yi zaune tana kallon Zara. Sai ta zauna tare da cire gyalenta ta ajiye gefe, sannan ta sake faɗin, kika ƙi shiga school, mayenki ya ishe mu, ina kike? Maye kuma? Eh, Ashraf mana, ya zama kamar wani zautacce a kanki. Wallahi ina tausayin Ashraf har cikin raina, Zinat. To ki aure shi mana. Ta ƙarasa tana jan wani gajeren tsaki. Wallahi na tsane shi sosai, saboda a dalilinsa wannan gabar ta ƙullu tsakanina da su Zubi. Ni ba ko duk da ina tare da su, wallahi Zinat, ina jin haushin abin da za a yi wa innocent Ashraf. Rayuwarmu muke cikin makaranta, daga mu sai department ɗinmu, amma a yanzu a school ɗin nan kusan kowa fa ya san mu. To ai ni haka nake so. Ke wallahi na tsani Ashraf ɗin nan, mutum sai shegen girman kai. Yanzu ai gashi an jawo mana bala'i dalilinsa. Kamar ya? Wancan Dr. Abdul ɗin mana, shi fa ya kwaɗaita da ke. Ta yi magana ƙasa-ƙasa. Ita ma murya ta rage tare da faɗin, Zara, a gaskiya ba zan iya bayar da mutuncina akan wani buri mara tushe. Me yake tunani idan ya tona asirinmu? Kin san wallahi sai zaman cikin makarantar nan ya gagare mu. Abu ɗaya zai iya faɗa shine na yi ƙaryar ciwo don Ashraf ya so ni. To ta ya kike ganin wannan ƙaramin dalilin zai iya sa ni sayar da mutuncina? Kina ta magana akan mutunci, wai wa ya gaya miki haka? Hotel fa suka ja ni. Haba Zara, gaskiya ni ba zan yi ba. Cikin kwantar da murya Zara ta ce, wallahi ba abin da zai faru. Ba wanda zai gane kin yi. Dan dai sau ɗaya. Zara, na faɗa miki cewa ni mace ce mai tsananin sha'awa.
Wannan dalili ne ya saka nake ta kaffa-kaffa. Idan kika lura, ko films na banza ban iya kalla ba, saboda ina da feelings fiye da kima. Zara, kin dai san ina da burin auren namiji mai kuɗi, ko da muninsa ya kai gorilla. Ni dai in har yana da 'yan canji zan daɗaɗawa iyayena da ƙannena, wallahi kallonsa zan yi a matsayin wanda ya fi kowa kyau a wannan nahiyar. Na san wannan burin naki Zinat, amma wallahi yanzu ba irin wannan soyayyar da kike tunani ake yi ba. Ki daina rantsewa, ni ban yadda ba ba a yi. Kuma ko ba a yi, ni ita nake buƙata. Idan ku haka ne, sai ki shirya auren talaka lis. Allah ya sawwaƙe. Idan har kina son Allah ya sawwaƙe, to ki abin da Zubi ta ce. Zara, Zinat, ki cire tsoro, wallahi ni ma da kike gani na, na san maza. What? Eh, ai in har ina son riƙe 'yan canji, dole sai da haka. Kuma ai kina gani dai, a hakan kallon Kamila ake min. Zara, me yasa? Ni dai ban ce ki min wa'azi ba. Shawara ce na baki, saboda na san daina kula kin da Zubi ta saka muke yi shine abin da ya dame ki har kika ƙi zuwa school yau. Shiru tai sannan ta ce, shikenan, zan yi tunani, ya kamata dai. Ta faɗa tana saka gyalenta. Daga zuwa wai har tafiya? Wallahi kuwa akwai inda nake son zuwa. Ita ma Zinat miƙewa ta saka gyale. Tare suka fita tsakar gida. Umma, ni zan wuce. Zara ta rusuna tana magana cikin girmamawa. To ki gaida gida. Zinat ta rufa mata baya, Nabiha da ita ta bi su. Suna fita daga ta ga mota. Oh, wai daman kawo ki aka yi? Eh, baby na ne, mu je ki gaisa. Kallon motar Zinat take a wulaƙance, bata kuma matsa daga inda take ba. Yanzu ke Zara, ki rasa waye bebin naki sai wanda yake hawan 206? Wallahi na raina wannan motar. Kallo Zara ta bi ta da shi kafin ta ce, ke nuna min taki motar, Ashraf ɗinki ko keke baya fa. Ai wallahi na fi ƙarfin Ashraf, saka ni aka yi na kula shi, amma bari ki ji, in mutum baya da mota irin su Range Rover, GLK ko wata dalleliyar Benz, to wallahi bana masa kallon cikakken mutum. Ke bari ki ji, kin san Allah ni mutum in baya hawan motar 3 million zuwa sama, to ba zan masa kallon husband material ba. Lallai baki shirya aure ba, a wannan kangon gidan naku kike hasaso irin wannan mijin. Ke tsaya. Kuma kar ki nemi ki zagi gidanmu, domin ni da ke duk san makar. To ai duk da haka ni ba ni da buri irin naki. Zara, ina da kyau da dirin da zan iya zaɓar namijin da nake so. Na yarda, amma ki daina zaƙewa da yawa, dan ba duka maza ne suke duba kyau wurin zaɓar macen aure ba, musamman a wannan zamanin da aka fi yin ƙwarya ta bi ƙwarya. Ni kin ga bari na wuce. To sai mun yi waya. Dan gaskiya ni ba zan iya ƙarasa gaban wannan ficiciyar motar ba. Sosai Zara ta ji zafin maganar, amma ta danne kawai ta wuce. Ya kuka yi da ita? Shine abin da Zubi ta faɗa lokacin da ta ɗaga wayar. Wallahi yarinyar nan 'yar rainin wayo ce. Kenan bata amince ba. No, ta dai ce min za ta yi tunani. To shikenan, bari mu gani nan da kwana 2. Za ta gane kuranta wallahi muddin bata amince da buƙatar shi ba. Allah Zara, sai na ɗaiɗaita ta. Dan wallahi kowa sai ya gane ita ɗin matsiyaciya ce 'yar talaka lis. Babanta baya da wata sana'a face ta caca. Abu dai a hankali Zubi. Kina ina yanzu? Ga nan a hanyar komawa gida. To ba matsala. Bayan kwana 2. Kallon Zubin ta yi sannan ta ce, ni ina tsoro ne saboda ban taɓa yi ba. Sai kuma ta zauna a hannun kujerar da ke girke a can bayan hall ɗin da suke ɗaukar lecture. Mene a ciki? Mu da muke yi bayan ke waye ya sani? Ko yana fitowa a jiki? Shiru Zinat ta yi kafin ta ce, amma kin ga Zinat, ni ba dole na yi miki ba fa. Amma ki sani wallahi za ki iya fita daga group ɗinmu. Dan ba za mu zauna da ke ƴar ƙaramar buƙata ki kasa biya mana. Kallon su take ta ga duk sun haɗe rai. Har wayar hannunki fa Zubi ta saya miki. Kar ki manta. A'a Zahida, ban da gori kuma. To ai ita ta so a yi mata gorin. Yanzu tsakani da Allah, da a ce ta yi abin da ake so, ai da tuni an wuce gurin. Sau ɗaya ne fa kawai. Ke ma Zinat wallahi kina da kafiya. Ban san ki akan haka ba. Gaskiya ba zan iya ba. Tana gama faɗa ta miƙe ta fara tafiya. Duk abin da kika san ni ce na baki, to ki damun da shi. Kuma wallahi ko assignment na daina miki. Mun zame ki daga cikin group ɗinmu.
Kina daƙiƙiya a cikinmu, baki iya ko lissafi ba, kuma komai naki ni ce, amma shine dan kin raina min hankali in saka ki ƙaramin abu amma ki ƙi. Kallon Zubin ta yi sannan kawai ta juya tafi, sam kasa zaman school ɗin ta yi, don haka gida ta wuce. Daman sun yi waya da Ashraf ya ce mata ba zai samu shigowa ba. Haba Zubi, kin ɓata abin. Ke da ake son a shawo kanta a hankali, ita ɗin banza, kamar ya ita ɗin banza? Kin san ku dakta ba mutunci ne da shi ba, ni wallahi ba Ashraf nake tsoro ba, videos ɗinmu da ya samu ni da ke ban sanya aka ya same shi ba. Yanzu idan ya watsa a social media, ai na shiga uku wallahi, kashina ya bushe. Zara kallon Zahida ta yi tare da faɗin, wani bidiyo? Shiru ta yi na wani lokaci don ta manta Zara tana nan. Kenan ba saboda Ashraf ne ba? Da Allah Zara, waye yake ta wani Ashraf? Ai ita Zinat ba za mu faɗa mata ga dalili ba, amma bidiyo ɗinmu ne ya fita shi yasa. Tab! Gaskiya kuna ruwa. Kuma kun san haka shine kuka janyo jagon. Ai da kun ƙyale Ashraf da. Kin ga Zara, dan Allah ki saurara. Ke kullum maganar ki da an ƙyale Ashraf, wai ko son shi kike? Ni kawai gani na yi ya fara kamuwa da soyayyar Zinat. Bai kamata a yaudare shi ba, tunda bai shiga harkar mu ba, mu ne muka jawo shi. Kanki ake ji. Za ki tafka babban kuskure muddin kika ce za ki faɗa da su Zubi. Wata zuciya ce ta faɗa mata haka, ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi tare da zama kan tsohuwar katifar su wadda zama kamar tabarma. Zubi ita ce madubina, don ko suturin da nake taƙama da su ta sanadiyyarta na same su. Iska ta furzar mai zafi gami da miƙewa tsaye ta jingina da bangon ɗakin nasu wanda ko filasta babu. Idan na yi sau ɗaya na san shi kenan, kuma ba zan taɓa bari kowa ya sani ba. Sannan na san su ma za su rufa min asiri tunda mun zama ɗaya. Shiru ta sake yi lokacin da zuciyarta ke rattabo mata wannan bayanin. To amma me yasa sai ni? Saboda ni nake soyayya da Ashraf? To ai ni ma ba son shi nake ba. So nake ma na rabu da shi dan ya zame min ƙadangaren bakin tulu. Ta sake furtawa jikinta a saɓule ta kai mazaunanta ƙasa tare da dafe kai. Ya zama dole na amince da ƙudurinsu muddin ina son burina na auren mai kuɗi ya cika. Umma ta buɗe labule tare da faɗin, lafiya na ji kamar kina magana ke kaɗai? A ɗan tsorace ta kalle ta sai kuma ta ƙaƙalo murmushin ƙarya. Wallahi Umma, ina hadda ne saboda sati 2 ban je Islamiyya ba, so nake na koma. Ya dai kamata, dan ga Nabiha nan har ta kusa sauka. Shi yasa na ce miki idan ma kina ganin baki da lokaci ki shiga ta Asabar da Lahadi. Saboda dole sai an haɗa biyu. Murmushi ta yi tare da faɗin, insha Allahu zan shiga Umma. Hakan ma yayi, Allah ya taimaka, amin, ta furta a sanyaye. Kwana 2 sam ba ta zuwa ko ina, sai dai a 'yan kwanaki biyun nan akwai wani maƙocinsu da ya takura mata, shi a lallai dole son ta yake, ita kuma a tsarinta ma bata ga ajinta a ko kusa da unguwarsu ba, bare cikin unguwar tasu. Samari masu kuɗi da take buri har yanzu babu ɗaya na kirki da ya taɓa tsare ta da sunan so na gaskiya, sai dai sha'awa, kuma kai tsaye suke faɗa mata kasancewarta mace mai diri, komai na jikinta ya yi daidai da irin yadda ake son mace ta kasance, sannan ta fuska ma tana da kyau, don kuwa tana da manyan idanu masu maiƙo da kuma dogon hanci haɗi da ƙaramin baki, tana da tudun leɓe kaɗan, sannan tana da saje da kuma kwantaccen gashi a gaban kanta, tana da dogayen gashin ido haɗe da gira cikakka kuma kwantacciya. Ba ta da tsayi sosai, sai dai ba za a kira ta gajera ba, sannan kuma ba ta da ƙiba, kuma ba siririya ba ce, ‘yar chubby da ita. Suna ta faman tace ƙullun awara da Nabiha ke yi kullum da magariba, sai ganin yaro suka yi ya shigo gidan, wai ana kiran Zinatu. Uban waye ke kira na Zinatu? Ubanki ne. Gaba ɗaya suka juya ita da Nadiya jin muryar Baba. Zinatu na raɗa miki, ko za ki canja ne? Bata ce komai ba yaron ya fita. Malam, wannan zagin ai bai kamata ba. To ke kuma azagwaigwai. Ai na san ke ke zuga su wurin ƙin yi min biyayya. Ya mayar da kallonsa ga Zinat, ɗauki gyale ki je ki ga ko waye. Baba, ni na san ba wani baƙon kirki ba ne. Ki ɗauka ki je ko na kwashe miki albarka, ‘yar baƙin ciki. Na rantse in baki wasa ba, a caca zan saka ki.
Kin ga idan ba a samu nasara ba sai a bayar da ke, na huta da sadaka. Allah ya sawwaƙe mata. Wallahi muddin ka sake saka 'ya'yanka a caca, na rantse da Allah za mu gudu ne mu barka, dan ba zan lamunta ba. Haka ka saka Nadiya da ƙyar aka kashe kes ɗin. Ke dai kika sani, ya faɗa tare da komawa ɗakin shi. Zinat ɗaki ta shiga ta ɗauko gyale sannan ta fice rai a ɓace. Kenan kai ne, ta furta tana tsaye fuskar ta tsuke. Zinat, sai yaushe zaki bani dama? Har abada ba zan taɓa baka dama ba. Wallahi kai wai Mustapha baka da zuciya ne? In dai akan san ki ne, gaskiya bani da ita. To bari ka ji, ko giyar wake na sha ba zan iya auren ƙasƙantaccen mutum talaka kamar ka. Ni abin kunya ne a gurina a zo a ganka a nan ina tsaye da kai. Ina gargaɗin ka da ka fita daga sabgata, kar na ƙara ganin ka tattago wannan akwalar ƙafar taka ka zo gidan nan da sunan gurina ka zo. Idan ba haka ba wallahi zan ci maka mutunci. Tana gama faɗa ta juya ta koma ranta a matuƙar ɓace. Kai tsaye ɗakin su ta nufa ta zauna tare da dafe kai. Zuwa yanzu ya kamata a ce wannan ƙananan mutanen sun daina nema na. Shiru tai tana tunani akan ƙudurin su Zubi, ko dai in amince sai in masa requestin mota. Ta tambayi zuciyarta ta muskuta a lokacin da wata zuciyar take sanar da ita ai haɗuwarsu da Abdul kamar biyan bashi ne ga alfarmar da ya masu. Ke tana ina? Shine abin da ta ji Baba yana faɗa daga tsakar gida kafin ya shigo ɗakin nasu. Miƙo, ba ni rabona, sauri nake. Kallon hannun mahaifin nata ta yi kafin ta ce, me zan baka? Abin da ya baki mana. Dan rabon da in ji an zo neman ki, ai an kwan biyu, kuma ni na san ruwa baya tsami banza. Baba, me zan samu a gurin wancan ɗan Allah ba mu samu? Shi ma nema yake, bari ya bayar. Yarinyar nan baƙin hali ya miki yawa. Baba, ni babu wani baƙin hali. Kuli Zinat, kar na ƙara jin mahaifinki na faɗa kina mayar masa, cewar Umma da ta shigo ɗakin. Ai da kin bar ta, in dai Zinatu ce za ta iya yin fiye da haka. Ai rashin kunya gado ta yi, wallahi gado ta yi a Sabiyu, na tabbatar kaf halinki ne ta ɗauka. Yanzu fi sabilillahi malam, ni kuma mene nake maka a gidan nan? Ni ai zaman haƙuri ma nake yi da kai. Ni dai ke zaman haƙuri da ke. Allah ya ɗaura miki hassada da ƙyashi. Ko dai ke kika ɗaura kanki. In ban da haka, a ce Allah ya bani santala santalan 'yan mata amma kin hana ni iko da su. Lallai baban Zinat, ana ce maka ga annabi kana rintse ido. Na faɗa miki kada ki ƙara haɗa ni da wannan marar kunya. Gara ki kira ni da baban Yusuf, ni sai ya fi min sauƙi. Miƙewa Zinat ta yi za ta fita ya ce, ga sakarai yana magana shine za ki fita ko? Ba dai ta tanka masa ba, kawai ta wuce rai a ɓace. Wai dan Allah duk mene haka? Ban gane meye ba. To abin kunya ne dan na tambayi 'yar ciki na kuɗi? Amma ai sai ka kama sana'a, tunda dai akwai sana'o'i da kana da ƙarfin da za ka iya. Amma ka ɗauki rayuwar da za a riƙa zagin mu, ana aibata mu, babu wanda ya tsira daga ni har 'ya'yanka. Ko Zinat ni ce na saka ta a makaranta saboda ta tallafi ƙannenta, gaba ɗaya a gidan nan ni ce nake tallafa musu da kai kanka. Gori zaki mun? Ina da tunatar da kai abin da ya dace a ce ka yi. To ba zan yi ba, daga yau ki daina bani abinci da kike bani. Ya wuce ya fita. Zinat da Nabiha suna zaune, ya fito tsakar gidan sai sababi yake, babu wanda ya kula shi har ya gama ya fita. Umma jiki a saɓule ta fito daga ɗakin su Zinat. Umma, dan Allah ina son na nemi alfarma a gurinki, cewar Nabiha. Dan Allah Umma, ki daina biyo wa baba kuna faɗa. Kin ga maƙota wallahi suna jin abin da kuke faɗa. Nabiha, abin yana min ciwo wallahi. ‘Ya'ya biyar amma har yanzu ya kasa nutsuwa. Me caca ta amfane shi da ita in ban da wahalar rayuwa da kuma ƙara shiga ciki? In ban da ɗan koko da nake samu na yi da safe, sai wannan auren daren da su fa kaɗai muka tsira. Ta saka haɓar zaninta ta goge ƙwalla, sannan ta kai dubanta ga Zinat da take ta ƙara tsuke fuska. Zinat, kina dai ganin rayuwar da muke ciki. Don Allah ki dage ki yi karatu don ki tallafa mana, ki mayar da ƙannenki makaranta, mu farfaɗo daga wannan baƙin talaucin. Zinat matsawa ta yi ta saka hannu tana goge wa Umma hawaye. Umma, insha Allah nan gaba sai kin yi alfahari da ni. Ni kaɗai na san irin tanadin da na yi wa rayuwata Umma. Don Allah ki bar kuka. Ta rungume ta, ita ma Nabiha matsowa ta yi ta rungume Umma tare da fashewa da kuka.
Masu sauraro, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.